Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan majamu'a ta masu albarka da masu bibiyar mu ta wannan channel namu mai albarka, to muna wa kowa fatan alkhairi da fatan kuma kowa ya tashi lafiya. Kowa buƙatunsa na alkhairi Allah biya mara. Wanda suke kira mu ma a waya da kuma wanda dai ba ma sa kira suna gayan buƙatu, inda suna biyan wannan channel namu mai albarka. To ya Allah Ubangiji, Allah biya musu buƙatunsu na alkhairi. Da sara Allah kuma ya kiyaye mu alfarman shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin alkhairan wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin wannan rana kuma, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ya kare mu alfarman shugaba Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To 'yan uwa, yau ma da mun zo muku da wani wato sirri mai albarka. Wato wannan sirri mai albarka kuna ganin sa kamar hakan ɗin nan. To insha Allahu sirri ne wanda wato mujarrabun ne, wanda kuma ba kokwanto a kansa, in dai har an yi ɗin, in dai an yi rubutun daidai kuma an sa sunan wanda ake so a mallaka ɗin daidai, to insha Allahu mun san wannan ba kokwanto a kan wannan sirri. Sai dai in mutum bai yi wannan sirri daidai ba. Amma in dai ka yi shi daidai kuma kana da ƙarfin mustajaba, to insha Allahu da yardar Ubangiji wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske. In Allah ya so ya yarda. Mallaka ce mai ƙarfin gaske wanda in dai har ka yi shi ɗin, to mun san ba ja in Allah ya so ya yarda duk wanda kake so ka mallaka, ko mace ko namiji, to da yardar Ubangiji in Allah ya so ya yarda sai an mallake shi. Insha Allahu. Wannan sirri ana yin sa ne kamar haka. Kamar yadda kuka gani ɗin nan, duk abin da kuka ga an buɗa, to sai an, in aka buɗe ɗin fa ba a rufe, in kuka kula mu ma ai ba mu rufe ba. To ba a rufewa sai an sa suna. In kuma ka rufe tukuna ka zo ka sa suna, to abin ba zai yiwu ba. To abin da ake so kafin a rufe, in aka sa suna sai a rufe, to shine wannan ka rufe da mutum kenan. Amma in ka rufe tukuna ka zo ka sa suna, ai bayan ka rufe kenan ka zo ka sa suna, to abin ba zai yiwu ba. To ya kamata 'yan uwa dukkanin abin bayanan da muke a kai, wato ana amfani da shi kuma ana ɗaukan abin da muka gaya sabida amfanin abin shi muke gane muku. In dai kai abin ba daidai ba, to abin ba zai yiwu ba. To insha Allah wannan ana neman ƙasar ƙafar ita yarinyar. Eh, za a sa ƙasar ƙafar ita yarinyar a cikin wani abin da aka buɗe in an sa sunan kenan insha Allah. In aka sa to sai a yi laya, sai a je a binne a ƙofar ɗakinka, a iya ƙofar ɗakinka za ka binne.